Duk jama'a da ke garin nan, maza da mata, da Allah mu ci gaba da yi ma wannan bayan Allah addu'a, don ba shi kaɗai ba, tare yake da magoya baya, tare yake da mutanen kirki, sun sa shi kan hanya, mun kuma ji daɗin kan hanya. Waccan hanya mai kaya an batta, adawa an bar yin ta, domin adawa abin da yasa ake yin adawa don ba a ci gaba ba, ba a ci gaba, dole a ɓasge a ta wani wajen. Amma yanzu da Allah ya ba da jagora, wallahi tun da gwamna har zuwa 'yan majalisu, ga nan duk an dawo gida, an tafi hanya ɗaya ba ƙaya. Saboda haka Allah ya saka musu da alheri.
A yanzu nan inda muke an mana cikin garin Kan Dawa, wannan gari namu mai albarka. Mai girma ɗan majalisar tarayya, mu kanmu nan muke zaune kullum, ba mu da wani wurin da muke da majalisi da muke zama mai hira da jama'a mu tattauna fiye da wannan garin. Wannan abin arziki da Allah ya kawo sha'anin wutar lantarki a yanzu ranka yadda muna jin daɗi, tun da jama'a mu sun fahimci halin shugabancin da ake jiki a yanzu. Saurara. Halin shugabanci wanda muke magana kullum da mutane, kiran da muke yi kullum, muna so mutane su fahimci abin da ake ce ma shugabanci, wanda ba mutane ke magana a Hausa ta hikima ta hankali cewa da ka koya ma mutum yadda zai ɗau abinci ya cinye, gobe sai ya tafi nema da kanshi ya cinye, kan ga babu ne ka ɗauka kenan ka bashi. To shine Bahaushe ya kalma ya ce gara ka koya mai yadda ake shiga ruwa a kamo kifin har ka ci, har ka sayar, ka amfani da shi. To a fahimci abin da muka fahimci, mutane su gane wakilci na shugaba na kirki. To ba abin da ni zan je da buƙata ba ne ta kaina kawai ya mani shine shugabanci. Kyakkyawan shugabanci ka kawo ma mutane abin da zai taimake su, ya taimaki al'ummarsu. Mun san arzikin wannan transformer yanzu zan sa ta kusan shekara 2 da ake ta fama. Allah kaɗai ya san macen da take da firij garin nan tana sana'a, yau ta rasa yadda za ta yi. Wasu injina gare su da wutan nan suke aiki, yau ba su da yadda za su yi. To kun ga rashi aka yi ba ƙararrami ba, kuma samun hasken kanshi a cikin garin wani security ne na musamman da garin zai zauna lafiya. To ba mu da wasu maganganun da za mu yi. Mai girma shugaban karamar hukuma ko yanzu ya afalaje na rashin samun zuwan shi, saboda ya tunanin za a zo wajen 10 na kuma ta hidima ta kama da duk muna tattare da shi. Ya ce to ga wani uzurin ya kama, don saboda 10 muka ga mai kamar yadda za ka ga mai in za a taho za a faɗi. To yana ba ku haƙuri da rashin zuwa shi. Sannan muna so ku sani ya yi bakin yin shi kan maganganun yadda za a gyara wannan transformer ta hanyar wakilan da ke nan, ba irin abin da bai saƙa ba, wanda a matakin shugabanci ba sai an faɗi wa mutane ba. To amma abin ya gagara, bai yiwu ba. To a yau sai a gode ma wannan jagoran da Allah ya sa yake a wannan yanki namu na wannan abin arziki da ya kama wannan gari. A ranka ɗaya, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai da irin wannan jagoranci na wannan shugabanci. Wannan transformer da aka sa ba haske ba ne kawai ranka ɗaya, arzikin garin ne aka haɓaka, mutane su samu zama lafiya cikin garin. Arzikin da zai haɓu daga wannan satin zuwa wani, Allah kaɗai san irin shi. Yaran su suna da ƙoƙari saboda samun gidan man nan, kai ruwan sha, kai lemu, kai menene. An waye gari duka yau ba a sai dai magungunan Hausa. To wannan damar da aka samu yanzu, kowace ta je ta yi firij ɗinta refilling, idan ba gas ta zuba. Cikin wannan sati insha Allah za a samu wuta.
Kuma mazaɓa ta Kan Dawa Jebe da ke ƙaramar kuma Ingawa. Kamar da kuka gani, yau mun zo don mu duba yadda aikin sanya transformer yake tafiya da kuma gyara wutar garin gabaki ɗaya yadda za ta zauna lafiya. Kuma ko ba a faɗa ba, mutanen gari sun riga sun fahimta cewa ita wannan wutar lantarkin da transformer nan da aka sanya hanya ce ta ɗabbaka ko kuma farfaɗo tattalin arzikin al'umma, hanya ce ta inganta harkar tsaro, saboda samun haske shi mugu an ce baya son haske. Sannan kuma shugabanmu ya riga ya bayani cewa mata da ke cikin gida waɗanda suke da 'yan ƙananan sana'o'in da suke buƙatar wutar lantarki, matasanmu da suke harka ta Da abubuwa ga su nan bakin hanya wanda wutar lantarki na take buƙata. In Allah ya sa da nan da sati ɗaya abun ya zama tarihi, mutane su ci gaba da hidimarsu, kuma wutar nan za ta samu in Allah ya sa da. Tun da Allah ya sanya muka shigo gwamnati, muna da wannan koken cewa kan Dawa akwai transformer da ta lalace kusan shekara 2, kuma mun sanya a ranmu ko mun nemi taimakon Allah. Kamar yadda aka gani, ko da muka zo kamfen ba mai alƙawarin cewa za mu kawo ba, amma dai mun tafi da cewa a matsayin mu na wakilan al'umma mun san ciwon mutanen, mun san buƙatar su, kuma za mu yi aiki mu ga cewa lallai buƙatar ta biya Allah yarda. To shi ya sanya lokaci yayi da ba sai mun ce za a yi ba, sai dai kawai a ga ana yi. To kuma wannan shi ya sanya ko ga cewa ba mu ce komai ba, sai dai da lokaci yayi kawai aka ga cewa an zo an kama aiki, kuma mutane sun gani a zahiri. Nan gaba ko mun ce za mu, mutane ba za su ce ƙarya ake yi ba. Wannan gwamnati ta jam'iyyar APC da aka zaɓa, wannan mazaɓin muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ƙarƙashin jagorancin gwamnan mu mai girma Malam Dikko Umar Radda da kuma shugabanninmu na APC gaba ɗaya, muna muku godiya ƙwarai bisa goyon bada haɗin kai da ake ba da, kuma muna ƙara neman haɗin kanku akan wannan gwamnati da aka sanya, musamman ma zaɓuɓɓuka da aka yi jiya. An yi zaɓen nan lafiya, an gama lafiya, kuma wannan sabon gwamnatin da za ta zo ita ma muna fata a ci gaba da ba su gudunmuwa da goyon baya har Allah sanya su sauke nauyin da ke kansu.
Gaskiya ba za mu iya ƙiyasta jin daɗin da muka yi ba, musamman dangane da kawo wannan transformer. Kuma insha Allahu tattalin arzikinmu zai ci gaba da haɓaka, domin mun ɗan samu downgrading a da, amma yanzu an sake wato igniting nashi. Insha Allahu muna sa ran nan da wani lokaci kankani, insha Allahu da abubuwan da muka rasa a da za su dawo da yadda Allah.